Nafilan yau dare na 8 a cikin watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallan nafilar a cikin wannan wata na Ramadana, a cikin wannan dare kuma ranar 8 ga wata, Annabi ya ce irin daraja da martaba da alfarma da za ka samu. Annabi ya ce a kowane harafi da ka biya a cikin sallan, Allah zai rubuta maka ladan ibadan shekara guda, in ji manzon Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka lada adadin kaman ka ciyar da al'umman Annabi Muhammadu abinci, in ji manzon Allah. Wannan sallah ana yin sallar nafila ne raka'a biyu, shikenan. A kowane raka za ka biya Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu kafa 12. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya Razzaku, ya Razzaku kafa 100 daidai. In ka yi, ka samu wannan fadalan albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka taimake mu, Allah ka tsaya mana cikin bauta masa saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a sharing ga masoya Annabi domin su ci gaba da amfana da irin wannan fadala da ake bayarwa. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na hakika zahiran wa baɗinan. Dukkan bukatunmu Allah ya biya, duk damuwanmu Allah ya ɗauke saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka buɗa mu al'umman Annabi, Allah ka sa ai azumi cikin liɗifi da.